Abubuwan da suke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire tsakanin 'yan ƙasar Cote d'Ivoire da 'yan ƙasar Liban, wanda a matakan da ake ciki 'yan ƙasar Liban suke so su amshi ƙasar Cote d'Ivoire ga hannun 'yan ƙasar Cote d'Ivoire, wanda wannan abin ya tada ƙura a cikin waɗanga satuttukan da muke bibiyar bayanan abin da suke faruwa a cikin ƙasar Cote d'Ivoire. In ku duba, suna live, suna bidiyoka, suna maganganuka akan abubuwan da 'yan ƙasar Liban suke yi musu a cikin ƙasar su ta Cote d'Ivoire. Har ma 'yan ƙasar Liban kin suna kirarin sun hi 'yan Cote d'Ivoire ainihin 'yan ƙasa, asalin zama 'yan ƙasar, saboda suna kirarin ta kakin nan tun kakin a amshi inti na ƙasar Cote d'Ivoire suke ciki. Yanzu ya kai matakin da 'yan Liban sun to sun yi bidiyo kuma sun yi magana na cewa suna son a cikin ƙasar Cote d'Ivoire a fidda musu député, su samu maire nasu wanda zai wakilta 'yan ƙasar Liban. Akwai bidiyokan suna yawo sosai, wanda kuma akwai bidiyokan da aka fiddo inda su 'yan ƙasar Liban ke sun buɗe école tasu, makaranta ta suka buɗe a cikin ƙasar Cote d'Ivoire kin fa. Suka sa doka na cewa ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire kin, doka ce baka sa ɗanka cikin wannan école kin, cikin wannan makarantar, sai su ƴan Liban su kaɗai. Yanzu a nan magana inda take, abin da ya ja ra'ayina in nuna ma ƴan Niger ko in haska ma ƴan Niger wagga matsalar, ba fa ƙasar Cote d'Ivoire kaɗai ne wagga matsalar ta shafa ba. Kar ku ruhe kunnen ku, ku buɗe, ku ruhe idon ku, ku ce a'a, wagga matsalar ta shafi ƴan Cote d'Ivoire, mu ba ta shahe mu ƴan Niger. Wallahi ta shahe mu, ta shahe mu, ta shahe mu. In ku duba yau matsalolin da ake ke faruwa a cikin Afirka ta baƙaƙe, ba Afirka ta jajaye ba, Afirka ta baƙaƙe. In an ce Afirka ta baƙaƙe, ina ne, wani ƙasa ne, ƙasashe ne suka shafi Afirka ta baƙaƙe? Niger, Nigeria, Mali, Mauritania, su Senegal, haka ƙetaro wajen su Benin kinga, su Ghana, su Cote d'Ivoire, su Chad, su Sudan da sauransu. Su ne Afirka ta baƙaƙe. In kuma ana magana akan Afirka ta jajaye, ina ne Afirka ta jajaye? Yazo Libya, Tunisie, Algeria, Egypt, Maroc. Waɗannan ƙasashen su ne Afirka ta jajaye, inda baƙi ko a mahalki ba kai ba za ka yi mahalki ko a cikin mahalki kai kuskuren kai mahalkin cewa ka zama député ko gwamna ko mayor a cikin waɗannan ƙasashen bidin na zana muku na jajaye, ko a mahalki. In kuma akwai wani wanda ya sani, ya taɓa ganin wani député ko gwamna ko wani mayor ko wani mai ƙarfi, wani minister ko abu, ya taɓa ganin shi a Algeria ko Libya ko Tunisia ko Maroc ko Egypt, hito ka nuna mana bidiyon, ka ce mana gashi baki ne yana wakiltar baƙaƙe a wannan ƙasashen. Amma mi suna ɗaukan mu baƙaƙe mahaukata, suna ɗaukan baƙaƙe ba mu san ciwon kanmu ba, suna ɗaukan baƙaƙe mu babu komai a cikin ƙwaƙwalwarmu, su ne adda ilimi. Yanzu ku duba ku gani cin mutuncin da ake yi ma ƴan Mauritania. Yanzu ga bidiyon da zan aza muku, ku saurara ku jiya. Yaron waɗanda tsofin ne aka kama da sunan mi, wai shi baki ne, ɗan Senegal ne ko ɗan Mali ne. Sai a kama baƙaƙe ƴan asalin ƴan Mauritania, sai a kama su a wurgar da su a cikin Mali ko a wurgar da su a ƙasar Senegal, a ce su ƴan ƙasar ne, ba ƴan ƙasar Mauritania ba ne. Alhali kuma a cikin Mauritania kashi 80 cikin 100 na al'umman Mauritania, kashi 80 cikin 100 baƙaƙe ne. Ku rubuta da kyau fa. Kashi 80 cikin 100 al'umman Mauritania baƙaƙe ne. Kashi 20 ne ko kashi 15 ne watakila a jajaye waɗanda ke kirarin ta su Laraba ne. Inda a can baya baƙaƙen kashi 90 cikin 100 baƙaƙe ne a al'ummar Mauritania. Yanzu sai ya zo kashi 80 cikin 100 ne al'ummar Mauritania, kashi 20 cikin 100 su ne a jajaye, amma jajaye su ne ke milkar wannan ƙasar. Har yanzu suna ƙoƙarin su nuna baƙaƙen ta ku ba ƙasar ku bace, ba ku da gado a ƙasar, ku fita ku bar mana ƙasashen. To wannan matsalar yanzu ta tunkaro ƙasar Cote d'Ivoire. Ɗan Nijar zai ce abin bai shahe ni ba, ya shafe ka. Ɗan Nijar zai ce babu ruwana, akwai ruwanka. Saboda wannan matsalar mu ma muna ga fuskantar ta a Nijar sannu sannu. Ta fara tafiya sannu sannu, yadda kaga tafiya hawainiya, sannu sannu ne take tafiya har ta kai inda take so. To wannan tafiyar ta fara a Nijar. Dan Nijar, ka buɗe kunnen ka fa, ka buɗe kwakwalwarka. Wanga bayanin da zan yi muku, mai ƙwaƙwalwa mai tunani shi ɗaya ne zai iya fahimtar wai mina na ɗan da take so ya haska mana anan. Wace irin matsala take tunkaro a Nijar, wadda 'yan Nijar suna ɗaukar cewa wannan matsalar ta shafi 'yan Cote d'Ivoire? To ku buɗe kunnen ku, ku ji abin da zan faɗa muku. Ya kai matsala ta fara a ƙasar Sudan, har ya kai yanzu ƙasar Sudan Hameti yana yaƙar baƙaƙe, yana kashe baƙaƙe. Baƙaƙe ne ake so a shahi a ƙasar Sudan. In ba ku sani bane ƴan Nijar, ku je ku bincika. Baƙaƙe ne ake kashewa, baƙaƙe ne ake tada da garuruwansu, baƙaƙe ne ake ma walakancin da ake so a ƙasar Sudan kenan. In baka sani bane kai ɗan Nijar, ka naɗe hannu cewa a matsalolin da suke faruwa a Mali, matsalolin da suke faruwa a Mauritania, matsalolin da suke faruwa a Sudan, matsalolin da suke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire tsakanin su Liban, mu ba shahe mu, babu ruwan. Wallahi akwai ruwanka.
Akwai ruwan mu ƴan Nijar, saboda muna fuskantar wannan matsalar mu ma. Muna cikin kuma wannan matsalar mu ma. Yanzu a naku tunani, in ba da Allah ya ka General Abdulrahman Tchiani ba lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, wace irin matsala ce muke fuskanta a Nijar mu ƴan Nijar? Matsayin mu wani matsayi ne gare mu da a Nijar, in ba Allah ya rufe asiri ba? Ni kullum abin da in tuna nake jin haushi, nake jin baƙin ciki na sakacin da mun kai ƴan Nijar, har mun ka ba wani ɗan ƙasa da ya tsallaku jagorancin Nijar, ya ja ragamar Nijar fiye da ƴan ƙasar Nijar na asali. Wannan abin in tuna da cewa akwai wani ɗan ƙasa da ya tsallaku ta waje, ƙasar Laraba kuma waɗanda sun tsani baƙaƙe, ya zaka yan mulki ƙasar Nijar, wannan abin yana min ciwo a cikin zuciya. Ina jin zafin wannan abu saboda na ɗauka cewa ƴan Nijar kamar ba mu san ciwon kanmu ba ne, ba mu san ciwon kanmu ba ne. Yau ƴan Nijar ne zaka fito ka nuna mai cewa wagga hanyar in ka bita akwai haɗari. Shi in ba ya je ya ga haɗarin da idon shi ba ne fa, ya tabbatar da cewa tabbat akwai haɗarin, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Shi ɗauka shi ke duk abin da zaka faɗa mai, ai Mauritania an yi musu kaza, ai Sudan an yi musu kaza, ai ina an yi musu kaza. Ganin shi ke abin wasa ne, tunda bai faru a ƙasar Nijar ba, ganin shi ke aikin banza ne kake, wasa ne kake yi. Alhali kuma abin ya faru, har ya kai ya kawo ma yanzu ƙasar Libi da ƙasar Liban sun sa doka na cewa duk baƙaƙen da a cikin waɗannan ƙasashen, doka ce ku aifi yara a cikin waɗannan ƙasashen. Ɗan ƙasar Libi, in baka sani ba, je ka binciki ƙyan Libi waɗanda adda yara. Ba wai ana nufin doka kar ku aihu ba ne kwata kwata, a'a. Dokar da sun sa ta kamar baƙaƙe ba ku aihuwa shine in ma kun aihu, yaranku baƙen ƙasar ba ne, saman takardunsu za a sa in ɗan Nijar ne, in ɗan Mali ne, in ɗan Burkina ne, za a sa ɗan Burkinabe ne. Ba irin akasin Nijar ba. Yanzu Nijar, in ɗan wata ƙasa ya zaka aifu a Nijar, yaran sai a sa cewa ƴan Nijar ne. To Mauritania sun sa wannan dokar, Libi sun sa wannan dokar, Liban sun sa wannan dokar, har ya kai ga shugaban ƙasa, minister na ƙasar Senegal ya fito ya mai da raddi na cewa to mu ma yanzu mun sa doka a ƙasar Senegal, za muku bidiyon za ku gan shi. Su ma sun sa doka na cewa duk ɗan ƙasar Liban kin da ya aifu a ƙasar Senegal sai dai ya ɗauki nationality kin Liban, ba da nationality kin Senegal ba. Sun sa wannan dokar su ma, babu ɗan ƙasar Liban zai fito ya aihu a Senegal. Sun sa wannan dokar saboda abin da suke tafiya a duniya a yanzu shine in kai yi mini in yi maka, in mutunci ne kai min in yi ma mutunci, in sharri ne kai min in yi ma sharri. To wannan abin shine shugabannin mu hayyo ba su fahimta ba, wai me yake tafiyar da duniya yanzu. In kai to ka sa min doka, dokar da ka sa min ni ma okay, na da mutum nake, mutum kake, ka sa min doka, ni ma in sa ma doka. In ka fito ka kashe min mutum, rai ka ɗauka nau, ni ma zan ɗauki rai naka, zai to ni ma in kashe maka mutum. To irin waɗannan abubuwan, wannan politikin, wannan siyasar shine har yanzu ba mu da Afirka ta baƙaƙe. In ina magana ta saurara da kyau kuji, ban magana akan Afirka ta jajaye ta Larabawa, ina magana akan Afirka ta baƙaƙe na musan ciwon kan musan matsalolin da ke so su tunkaro mu a cikin waɗannan ƙasashen namu. Wanda nake ganin ƴan Nijar muna kwana muna ɗaukar ta a'a, ai ƴan Cote d'Ivoire muna musu dariya, a'a, su a cikin matsala, su a cikin waye, su a cikin waye. Mu ma muna cikin wannan matsalar, mu ma muna cikin wannan matsalar. Lokacin da ƴan mutane sun shiga cikin wannan matsalar, duk sauran ƙasashe na Afirka sun jaye baya, musamman lokacin da shugaban ƙasar Mauritania ya fito ya jaye Mauritania a cikin ECOWAS. Kun sani a da Mauritania tana cikin ECOWAS, amma shugaban ƙasar su bai iya ya cima baƙaƙe mutunci a wannan lokacin su a cikin CEDEAO, sai ya fito ya jaye ƙasar Mauritania a cikin wannan ƙungiyar ta Afirka. Yanzu sai ya kai matakin cewa a nan Turai duk ɗan ƙasar Tunisia da ka haɗu da shi, ko Maroc, ko Egypt, ko Algeria, ko Libya, bai yadda ka ce mai shi ɗan Afirka ne. Bai yadda sam. In ka ce mai kai ɗan Afirka, sai ce maka a'a. In ɗan Morocco ne, ce ma ɗan Morocco ne. Ɗan Libya ne, ce ma shi ɗan Libya, shi sai maka a'a, shi ba African ba ne. Ba su ƙaunar mu ne kwata kwata. Bai yiwa kuma wanda bai ƙaunar ka ya amshi shugabancin ƙasa kuma kai ribi ma aiki, bai yiwa.
C'est des jeunes noirs mais mauritaniens. On les marginalise dans leur propre pays et on veut que ça cesse. On veut que ça cesse. Celui-là, il est arrêté depuis le mois de Ramadan. On l'a refoulé au Mali et on l'a ramené ici. C'est un Mauritanien. On n'a pas le droit de le refouler dans un autre pays. Son père, il est là. Aujourd'hui, nous, on est venus. Nous, on ne demande rien que ces Mauritaniens-là soient libres dans leur propre pays. Ils sont noirs, mais c'est des Mauritaniens. Arrêtez les marginalisations. Voilà. Moi, je pense.